Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina za ki da mu ne? Ga yadda al'amarin ya faru. Mr. Jen ɗan ƙasar China da Ummul Kulsum Buhari sun yi soyayya, amma daga bisani ya sami labarin ta yi aure, kamar yadda ya faɗa. Don haka ya yi fushi, ya je gidansu ya haura ta taga, ya kashe ta a unguwarsu da ke Jambulo, kuma aka kai ta asibitin UMC, a nan ta rasu. Ummul Kulsum ne sunanta, amma an fi kiranta da Ummita. Ta gama digiri a fannin aikin gona daga Jami'ar Kampala da ke Uganda. Yanzu haka tana bautar ƙasa a Sokoto. Jami'an immigration da 'yan sanda ne suka ƙwace shi daga hannun mutanen da suka fara sassama shi a yankin Jambulo kusa da layin Lawan Ƙyanƙyam. Allah ya ji ƙanta, ya yi mana maganin matsalolinmu. Amin summa amin. Hakika wannan al'amari ya munana, ya kuma muzanta matuƙa muzanta, domin dai a ce wani zai zo daga wata ƙasa ta daban, wanda mafi akasari a ƙasashensu ba su fiye ɗaukar baƙar fata a matsayin ɗan adam ba, sun ɗauke shi tamkar dabba, ko kuma ce dabba ma ta fi baƙin fata muhimmanci. A ce ya zo har ya sami gindin zama a ƙasarmu Najeriya, kuma a arewacin Najeriya, sannan arewacin Najeriya ma jihar Kano, jihar da ake iƙirarin musulunci da kuma tabbatar da shari'ar addini. A ce har ya iya zuwa ya yi soyayya da wata wadda ta kasance musulma kuma Hausa Fulani. Kazalika daga bisani dan ya ji batun ta yi aure, ya je har cikin gidansu ya ta buga gidan har mahaifiyar ta buɗe, ya angaje mahaifiyar ta faɗi, ya tafi kai tsaye zuwa ga ɗakin yarinyar, ya ɗauki wuƙa ya caccaka mata, ya yayyanka ta, ta kuma mutu a hanyar kai ta asibiti. Wai kuma a ce wai wannan al'amari wasa ne. Hakika wannan yarinya tana buƙatar adalci, domin yarinya ce da iyayenta suka wahalta a kanta. Duba da hirar da muka saurara da mahaifiyarta ta tattauna da yadda abin ya faru. Mahaifiyar dai ta ce abin ya faru ne ranar Juma'a, ranar da aka yi wannan ruwa, wato jiya kenan, da misalin ƙarfe 9:30 na dare, yayin da shi Mr. Jen ya je ya ta buga gidan, yana ta buga gidan, amma yarinyar ma ta ce kar da a buɗe. Amma daga bisani dai mahaifiyar ta ga abin ya ishe ta, sai ta je ta buɗe ta ji mene, kawai ya bangaje ta kai tsaye ya shige cikin gidan. Lokacin kuma an yi rashin sa'a, babu wasu a cikin gidan maza, yayanta ne guda ɗaya, shi ma kuma ya riga ya fice, mahaifinta kuma tuni ya riga ya rasu, marainiya ce ita ta ɓangaren uba, sai kuma ƙannanta wato mata, wanda ya tafi kai tsaye zuwa ga inda take, take ya ciro wuƙa wato dai ya bubburma mata, abin da ya bakin gani. Duba da idan ka ga ɗakin da abin ya faru da tiles da yadda aka yi kokawa, yadda ya wahalar da ita kafin hallaka. Hakika abin babu kyan gani, kuma labarin shi kansa babu daɗin ji, domin dai hakika Ummita Ummul Kulsum ta sha wahala. Mun kuma kazalika mun yi karo da wani bidiyo na Ummita da za mu kawo muku idan kun bi wannan shiri daga farko har ƙarshe, wanda suke zaune da wata 'yar uwarta ko kuma ƙawa a gurinta suna cin abinci. Ƙawar take cewa, "Ummita, da wannan bidiyon zaki tuna da ni idan na mutu." Ummita ta kaɗa baki ta ce, "A'a, zan dai riga ki mutuwa." Kaza da kaza dai suka yi magana akan mutuwa, hirar mutuwa da wanda za ta riga mutuwa. Lallai kam wannan ishara ce na barin duniya. Kazalika dai wannan al'amari ya ba kowa ta'ajibi ta yadda wannan ɗan China ya samu ƙarfin gwiwa har ya iya zuwa har gidansu kuma ya ɗauki wuƙa ya mata irin wannan kisan gilla da kisan wulaƙanci. Da fatan dai gwamnati za ta tsaya tsayin daka, daga gwamnatin jihar Kano zuwa gwamnatin tarayya, wajen tabbatar da an yi hukunci daidai da irin wulaƙanci da kisan wulaƙanci da yawa matashiya wanda iyayenta suka yi ƙoƙari suka sha wahala wajen tabbatar da ta samu karatu mai inganci, yayin da ta samu digiri a fannin noma a wato jami'an nan ta ƙasar Uganda ta Kampala, yayin da take bautar ƙasarta a nan jihar Sokoto. Amma yanzu ya zo ya hallaka yarinyar babu gaira babu dalili, akan wai sun taɓa soyayya da ita ko kuma sun yi soyayya kuma ta zo ta yi aure. Hakan dai yana gani tamkar ta ci amanarsa ne ko kuma ta yaudare shi, don haka ya yanke hukuncin bari ya raba ta da duniyar kowa ya rasa, to shi kuma sai ya zauna jin daɗin duniyar. Fatanmu dai Allah ya ji ƙanta.
Da rahama, amin.
Mita, yanzu idan na mutu, shi wannan bidiyo ɗin zaki dinga tunawa da ni ko? Na mutu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Sarauniya, ina gama in riga ki mutuwa.
Ba za ki riga ni ba, Ummi.
A'a, sarauniya.
Ba za ki riga ni ba. Ni zan riga ki.
Sarauniya, ba ki san Allah ba.
Haka ne.
Kaddara kowa zuwa take yi.
Ni zan riga ki.
Kaddara yau zan iya kwanciya in faɗi in mutu.
A'a, ni zan riga ki mutuwa.
To Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, sarauniya, kuma ba za ki taɓa mutuwa ki banni
Cikakken sunanki da kuma alaƙar ki da marigayi.
Yarinya ta ce, kuma shi ya zo ne yana ta zuwa kullum, ya ce sai ta fito, ta ce ba ta fitowa. Sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni, ya ishe ni, sai ni buɗe, ina buɗewa bankaɗe ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa. Ina kururuwa, ina ihu, mutane sun ka zo kayan a kai ta asibiti Allah ya yi.
Wurin ƙarfe nawa ne wannan abin ya faru?
Kamar ƙarfe 9:30.
Na dare? Ku kaɗai ne a gidan, babu wasu maza ko waɗanda za su iya kawo tallafi haka?
Babu kowa, yara na ne kawai mata a gidan. Yayanta ya fita kuma mahaifinta ya rasu. To shine kuma ana ruwa, ba mutane sosai, ina ta ihu ina neman mutane, can Allah ya kawo wani, shi ma ya haura ta windo ya taimaka, ashe ya riga ya aibata ta.
Sanda ya shigo gidan kenan rufe ƙofa yayi da ku a ciki sai abin da
Eh wallahi, ni dai ina buƙata a ƙwato min hakkina.
Ki yi haƙuri. Amma tuntuni daman sun daɗe suna tare ko kuma yanzu ne?
Sun daɗe suna tare, amma ta yi aure ta bar shi, sun rabu. To kuma sai Allah ya kawo mijin dai sun ka rabu da shi. To shi ne kuma sai yake ta bibiyarta, dole wai sai ta hito ya ganta ko da yaushe. Kuma ita ba ta son kullum yana zuwa.
Daman yana shigowa cikin gidan ne ya riga ya san yadda yanayin gidan yake, tunda har daga bakin gate ya ture ki ya shigo straight zuwa ɗakin.
Ba a son ya shigo haka kawai, da yake shi bai da ganewa. To shi ne yake shigowa, ba masu mu yi ta korar shi. Mu yi ta korarsa, baya tafiya. To shi ne idan ni ce zan je a faɗa ma police station, kin gani, shi ne yara na su ce ɓata suna ne, don yarinyar mu za a ɓata mata suna. To shi ne nake hankura. To sai yanzu kuma Allah ya wa'adinta. Ya mirɗe ta, ya ta bugunta, ya dinga caccaka mata yuƙa, ina ihu ina kiran mutane. Can Allah ya kawo wani mutum guda, ana ruwa, ya nice ya shiga windo ya taimaka mata. To shi ne ya fito mana da shi, shi ne an ka rufe shi. An ka ce baya zuwa ko ina, ya ƙwace ya tsere, sun ka kamo shi. Wallahi.
Yanzu kenan an riga an kama shi.
An kama shi, yana hannu.
Ita ce yake ta fara koko akwai wani?
Ita ce ‘yata ta fara mace, amma akwai ma yayunta guda biyu maza.
Amma kuna tunanin akwai wani abin da ya sa ya zo ne ya kashe ta ko kuwa dai haka nan?
Saboda ya lura ba ta so ne, ba za ta aure shi ba. To shi ne in ya kira ta ta waya ba ta ɗagawa. To shi ne ya taho wurinta yana ta buga ƙofa ta ƙi buɗewa. Ya kai awa guda yana buga ƙofa. Can kuma sai ta ce, "Mama, ki tashi ki kare min inci na, ki ce ya tafi ya bar miki gidanki." Sai na je, ina buɗe ƙofa sai ya banke ni ya shigo ya dinga cakarta da yuƙa cikin ɗakinta.
Daman ya riga san inda ɗakin ta yake.
Ya san inda ɗakinta yake, dan da dai haka ɗaya ka shigo mana kawai ba excuse.
Amma ba ku taɓa kai ƙara tunda ba kwa son abin ba?
Ba mu taɓa kai ƙarar shi ba. Sai dai yayanta ya kora shi ya fitar da shi. To shi ne daga baya an ka ce za a fara kai shi wajen 'yan sanda.
To ko kun san a inda suka haɗu tun farko?
Tun farko a Shoprite sun ka haɗu da shi. Sai ƙawarta ta ba da lambar shi, tana tare, ya ce a ba da lambar ta. Ta je sayan turare, shi kenan fa sai ya dinga waya da ita. Yana zuwa gida.
Yana tsare bakin ƙofa, ya ƙi rabuwa da ita har ta yi aure.
Amma bayan da ta yi aure kenan ya ƙyale ta, sai da ta fito ne sannan ya ci gaba da bibiyanta.
Eh, bayan da ta yi aure sun rabu. To shi kuma lokacin mijinta sai ya ga kamar chatting su suke yi a lokacin da shi, kuma chatting ɗin tun na da ne, sai ya dinga cewa suna tare. To shi ne kawai abin da na sani.
Shi ne ma za a iya cewa kenan abin da ya jawo rabuwar aurenta da wancan.
Ba shi ba ne, Allah ne dai ya raba su kawai. Komi kin san ƙaddara ce ta Ubangiji. Auren su ne sun kai.
Amma to ko ta taɓa mai alkawarin cewa za ta aure shi ne tunda har ya kasa rabuwa da ita yake ta bibiyanta haka?
Lokacin dai kafin ta yi aure ta ce za ta aure shi. To saboda uwayen ubanta sun san yanayin abun, sun san duk ba za su iya cutar da ita ba. Sun gane cewa akwai matsala, kuma na yarda da haka. Dan da dai dangin ubanta ne, ba a canza su. Abinda sun ka ce shine idan alheri ne gare ta za su yadda. Sun hango akwai matsala ne. Shine suka ce ba za su ba da yarinyar su ba, an ka hankura. Sai ta zo ta auri wannan. Shine kawai.